Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 20. Ganin shi ta kwance kan kujeran ya kashe wutan falon, yana kallon rustling ɗakin yayi duhu sai hasken TV da kuma sanyi da ɗakin yayi. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kai, yayi kyau sosai kuma kayan da ta ciro mai ya saka hakan ɗin ya sa ta ji hankalinta ya kwanta. Har gaban shi ta je ta kneel down, sannan kuma ta ɗauki wani small stool da ke gefunan kujerun da suka zagaye falon ta ajiye a gaban shi. Ta ɗaura tray ɗin a kai, bakinta har rawa rawa yake yi. Ta ce, "I cut fruit for you, sir." A hankali ta koma gefe ta jingina da kujera, sai kuma ta tuna ya yi wanka ne, bari ta je ta gyara bayan. Ya sa ta miƙe tsaye a hankali ta hanyar stairs ɗin. "Who taught you how to walk and even cut the fruits?" Wannan karan bata juyo ba don ta san ko ta juyo yana abin da yake yi ne kawai yake mata magana. Yasa a hankali ta ce mai, "My mom taught me everything," sannan kuma ta wuce ɗaki. Bayan ta tattare ta sake kuma gyarawa, sannan ta gyara closet ɗin shi ma, ta gaji iya gajiya. Sannan ta fito tun daga set ɗin ta gan shi zaune riƙe da bowl ɗin yana shan fruit ɗin a hankali. A haka nan ta ji abin ya mata daɗi, ƙarasawa ta ta sauka a ƙasa daidai ya gama kuma shan fruit ɗin da ya mai daɗi sosai, wanda yake mamaki me ya sanya ma ya sha tun da yake today is the first day da ya taɓa cin abincin ɗan aiki da ya dafa ko ya haɗa da hannunsa. Momi ma ta sani, shi ya sanya da zaran Tobi ya dawo ta fara girki kenan. But da ya ga fruit ɗin kuma sun mashi kyau ne a ido. Haka nan he just feel bari ya ɗan ɗanɗana abin da ɗan yaron nan ya yi dan ɗan ɗaya ne this boy age bai ma san yaya ake boiling ruwa ba. Not that sisters ɗin shi ma da suke mata ma can't slice fruit like this. Kneeling ɗin ta yi dai a tsakiyar falon, kanta a ƙasa. Ta gaji iya gajiya, sai kuma ta fara gyangyaɗi mai daɗi saboda sanyin AC ɗin da ke dukanta, ga ɗakin ƙamshi sosai kuma. "Go for break, come back by 2 p.m." Firgigit maganar da ya yi ne ya farkar da ita. Daga ɗan gyangyaɗin kuma da take har ma tana neman faɗuwa. Goge idanuwanta ta sannan kuma ta tashi tsaye. A hankali ta ce, "Thank you, sir." Ta kuma ta wuce sa ta fita. "Dad, na ƙosa na ga Tobi, please ka ce ma direban ya ƙara gudu." Yarinyar da ke zaune kusa da Otun a bayan mota ne, ta ci gayu sosai, ta ma babanta magana. Tana sanye da wani irin half gown da ya tsaya mata daidai cinyarta. Ya ga ya kama ta sosai. Ta wuyan rigan net ne, ana kuma ganin ƙirjinta. Kanta braids ne masu kyau, masu kyau, dogaye baƙaƙe da ash. Ta yi make up mai kyau. Hannunta sanye da long nails da aka kuma shafa musu nail polish pink mai kyau. Ba tare da ba fara cancan bace ba, but tana da haskenta mai kyau shi ma. Ga ta doguwa, tana da ɗan ƙiba, aƙalla za ta 29 ko kuma 30. Don she looks younger than su Dami. Hararanta baban ya ce, "Instead of ki zauna a can abinki Ayoka, weekend sai ki dawo, but kin ki ko? I told you Toby is not going back anytime soon." Turo ma baban nata baki ta daidai sun kai gidan kuma sarki. Buɗe musu gate aka suka kuma shiga. Har main compound Otun ɗin yasa aka shiga saboda ita bai sauka a fadan ba. Parking suka yi aka buɗe mata ƙofa. Waving hannu ta ma baban nata da ke kallonta dan ta yi kyau sosai, ta ce, "Bye bye, Daddy." Ya mata bye shi ma, sannan guard suka rufa mata baya. Suka rufe ƙofar suka wuce suka fita don shiga fada. Ita kuma ta wuce ta house state guard ɗin da ke gadin wajen suka shiga gaishe ta tare da buɗe mata ƙofa, ko kallon su ma bata ba ta shiga. Mom ita kaɗai zaune a falo tana waya, tana ganin ta ko ta katse wayan. Ta ce, "Wa nake gani haka? Da yake abokinki ya dawo ai dole ne ki zo, yaushe rabon da na ganki Ayoka?" A kunyace ta ce ta faɗa a jikin mom ɗin ta rungume ta tace, "Mom, sorry, ina kam ne fa. Sorry, don't be angry, Mom. Where is my best Toby?" Ta magana ta tambaya ne tana waige-waige kamar tana neman shi washe baki kuma mom ɗin ta ce, "Ai kin san yana part ɗin shi. Gulma ya shigo da ke nan ko? How is your mom? Ɗazun nan muka gama waya da ita, ko ta gaya min ma za ki zo? Ko ta gaya min za ki zo?" Dariya ta ce, "Mom, wallahi bata ma san zan zo nan ba. Daddy na biyo yanzu ni ma." Ta saki mom ɗin da saurinta ta tashi tsaye, daidai nan kuma Dami ta fito sanye da rigar bacci. Murmushi yarinyar ta ce, "Aunty Dami, how far?" "Ẹ káàárọ̀." "Fine, Dami," ta ce mata ba yabo ba fallasa.
Mom ta taɓa baki ta ce, "Tafi wajen Tobi, tafi wajen Tobi ɗin ki abinki, kin ji ko? Kar ki biye mu masu baƙin hali." Ita ma taɓa bakin ta yi ta wuce ta fita daga ɗakin abinta. Mom ta bi ta da kallo tana murmushi. Dami ta ce, "Mom, look how she is dressed. So take yi ta ɓata Tobi." Wani kallo mom ɗin ta mata ta ce, "Is Toby a small boy da Ayoka za ta iya ɓata shi? Wai me yasa kin cika sa ido ne? These children are just friends tun suna yara. Waye bai san hakan ba a family ɗin nan? Can't she dress anyhow to see her friend?" Hararan mom ɗin Dami ɗin ta ce, Ta dai ta gama, ni ban ma san menene mata ke so a jikin Tobi ba. That ugly boy." Pillow mom ɗin ta jefa mata ta ce, "Yaro na ne ugly? But Ayoka is a nice girl. Wallahi tana son Tobi sosai, in har zai so ta ba sai a haɗa su su yi auren su ba. Sau nawa friendship ya haifar da kuma soyayya?" Da sauri Dami ta ce, "Haha mommy, but duka duka da shekara nawa ya girme ta? Age mate ne fa. Beside ma, ya za a yi ma Tobi ya yi aure yayin shi uku basi ba? I beg, Toby is still a small boy." Shiru mom ɗin ta yi ba ta ƙara kula ta ba. Ta yi dialing ɗin wani number ta ci gaba da hira a wayar ta abinta. Yana nan zaune har zuwa lokacin bai ƙara cinye fruit ɗinsa ba. Yana sha kaɗan kaɗan. Ya ji an buɗe mai ƙofa, kai tsaye an shigo ba tare da an danna doorbell ba. Ko kaɗan bai ɗago kan shi ba, kawai dai ya ji an fisge tray da ke hannun shi na fruit ɗin. Ayoka ta wani ihu tare da faɗa jikin shi. "Hey my champion, I miss you." Ɗan murmushi ya rungume ta back. A hankali softly ya ce mata, "Ayoka." Sakin shi ta ɗago tana kuma kallon fuskar shi tana murmushi sosai. Ta ce, "Yes bestie, wallahi ka ƙara kyau sosai." Murmushi ya mata ya ce, "You too." Zama gefen shi ta ɗan ɗauki bowl ɗin fruit ɗin da yake sha ta shiga sha. Ta ɗaura kanta akan kafaɗar shi tana kallon TV a shagwaɓe ta ce masa, "Ni ka canja this channel, ka sa mana movie, mu je Netflix." Bai yi musu ba kau ya shiga Netflix ɗin ya nemo musu fim mai kyau ya saka. Army of the Dead. Sannan kuma ta duka ta cire heels ɗin da ke kafarta ta shiga ta tashi ta ce, "I'm coming, let me go and change, kayan nan sun matse ni da yawa." Bata jira amsar shi ba ta yi step ɗin ta wuce closet ɗin shi. Wajen shirt ɗin shi ta je ta ciro wani babban shirt ɗin shi white. Sannan ta cire kayan jikinta har da bra ɗin ta ajiye akan kujeran shi. Ta saka rigar da kamshin shi ya mamaye gidan ta wani lumshe ido tana ƙara ƙanƙame riga a jikinta. Sannan ta sa button uku na ƙasan t-shirt ɗin da ta saka biyun ta sama, bata saka biyun na sama ba. Rigan ya tsaya mata a daidai cinyar ta ne. A mirror ta tsaya ta kalli kanta. Bums ɗinta a sanye a tsaye suke cak, kana iya hango su ta button da ta bari a buɗe. She just hope zai mata wani okay, she just hope zai mata wani kyau ba. She want to upgrade this friendship to something more. He should tell her already yana son ta. Ta bi santala santalan cinyoyinta da kallo sannan ta fito tana tafiya a hankali. Yana zaune inda ta bar shi ne ya fara kallon movie da ya saka musu. Jin alamun tafiya ya sa ya ɗago kan shi, kallo ɗaya mata. Ya ɗauke kai ganin babu abin da bai gani a jikinta. Dan pant ne kaɗai a jikinta, 'yan rigar shi da ta saka. Bai wani damu ba don this is not a new thing. Ya saba gani a outside. Banda haka kuma Ayoka is like his sister, tare suka kuma taso a gidan tun suna yara. Ita ce friend ɗin shi tun suna yara, tana son shi sosai. She always protects him. Idan su Dami za su ci zalin ɗin shi, shi ya sanya shi ma he gives her the best, kuma har yau she is his best friend. The only person da yake tsayawa ya fira da ita sosai har ma ya bata labaran kanshi da all da ke faruwa da shi. Bai da any male friend banda kuma team ɗin shi da suke ƙwallo tare, kuma duk ba 'yan Neja ba ne. So he did not really ya ɗauki abin as anything, cikin mata ma ya girma ya ga sama da haka wannan ma. Zama ta kusa da shi, bowl ɗin fruit ɗin ta ɗauka ta kai baki tana ci tana hararar shi. Ɗauke kai yayi ya ce, "What again?" Da sauri ta ce, "Inda yanzu Daddy bai gaya min ka dawo ba, kai ba za ka gaya min ba? Kuma 2 days ago I we chatting fa, baka faɗa min anything about you coming back ba." Murya can ƙasa ya ce, "Wanted to surprise you, irin sai na zo zan kira ki, but Dad took my phone away.
Wai na huta har zuwa har yanzu that old man ɗin bai bani waya na ba. Murmushi kawai ta yi tana kuma kallon shi ta ce, "It's okay. Wai don saboda na daɗe ban ganka ba ne shi ya sanya naga ka canja haka. Ka yi kyau sosai and you look more mature than before." Dan juyowa ya mata wani irin mugun kallo da sai da kuma ya sa gabanta ya wani mummunan faɗuwa. Sai ta ga asalin mazantakan shi ya fito, despite yadda kuma ko da yaushe take ganin shi kamar sa'anta abokinta da suka taso tare da ta taso dai ta daure ta danne ta ci gaba kuma da murmushinta a hankali tana kallon shi. Ba wasa ya ce mata, "Was I not mature before?" Fari ta mai da ido tare da kuma yatsuna baki ta ce, "You are sir to be. In fact, more than mature ma. So any girlfriend?" Taɓa baki ya looking a bit irritated ya ce mata, "No, me zan yi da girlfriend when I'm not ready for marriage? I have three big sisters da suka ma girme ni a gida. Ba su suka yi aure ba sai na fara kuma wani soyayya ina ƙanin su. Zai fara wani soyayya ina ƙanin su." Ajiyan zuciya ta sauke har cikin ranta ta ji daɗi, feeling relief. Ta ce, "Ya haka ne kuma? To, your turn." Da sauri ya kalle ta looking confused ya ce mata, "What?" A shagwabe a tana buga mai cinya da kafafunta yana hango white pant ɗin da ta saka a ciki. Ta ce, "Did not ask me if I have a boyfriend." Ɗauke kai ya ce, "Oh, any boyfriend?" Ya tsira fuska ta ba tare da mai fari ta ce, "No, I don't have any. Lagos boy are bunch of punk, punk boys. But Daddy ya ce man be want be to get married kafin ne 31." Gyaɗa mata kai yayi shiru ta ci gaba da gyaɗa mai kai yayi gyaɗa mata kai yayi shiru ta ci gaba da shan fruit ɗin shi. Ya ci gaba da shan fruit ɗin shi sannan ta kalle shi tare da ɗaura hannu a baki ta ce, "Oh, ina ta shanye maka fruit ko?" Da sauri ya ce, I'm okay, dama shi yasa na bar shi ma, you can have all." Da sauri ta ɗebo a fork ɗin ta ce, "Let me feed my bestie. Rabon da na baka abinci a baki tun muna yara." Ɗebowa ce ta matso inda yake gami da yi mashi. Gani yayi ta hau kan cinyar shi tana wani murmushi ta ce, "Wai wallahi sai na baka. Ha, open your mouth." Tana kwantowa a ƙirjin shi like he could see her bums da ke da ɗan girma ba can can ba. Da sauri ya ɗauke kanshi ya kai hannun shi yana ƙoƙarin ture ta daga jikin nashi don bai so ya ce mata, "Stop it, Ayoka. I told you I'm okay. Sauka daga jikina, sauka daga jikina." Da sauri ta ce, "To naji, amma ka karɓi wannan to sai na baka na sauka ɗin. Sai ka karɓi wannan sannan na sauka. Dan ba gardama." Jin haka ya sa da saurinsa ya juyo da kanshi don ya buɗe bakin shi ta sa mai. Kawai ta haɗe bakin shi da nata ba tare da ta sa mai fork ɗin ba, ta yar da fork ɗin a ƙasa ta shiga bashi hot kiss tare da kuma ƙanƙame hannayen shi biyu a hammatanta. Ta hana shi motsi don kada ma ya ture ta daga cikin nashi tana wani irin numfashi kamar wacce ta yi shekara 3 da yunwa. Yanzu ta samu abinci tana kuma ƙara shiga jikin nashi. Tunda yake is 30 years yanzu bai taɓa kissing any woman ba in his life. Shi ma shi bai ma da girlfriend ɗin ko ɗaya. Ba wai mata ba sa son shi bane. No, kawai dai bai da time nasu. He always feels yana da yayye mata uku da suka girme shi nesa ba kusa ba. Da duk ba su yi aure ba suna kuma zaune a gida, shi yaro ƙanƙanin su na huɗu, me zai yi da wani relationship? He always feels that wai me ya sanya bai taɓa ba, me ya sanya ma har ya gama school that way, shi yasa bai taɓa ba ma soyayya chance ba har ya gama school ɗinsa ya faɗa harkar rugby. Shi tun yana yaro football shi kawai he don't fancy love, kuma luckily har yau bai taɓa maganin wata mace da ya je yana so ba. Ran shi na maraɗi ba ko to sai dai ku yi haƙuri, rubutun ne bai yi rubutu ba. Har yau bai taɓa gani ba ma, bai ga macen da ta beating this imagination nasa ba. Shi kawai dai bai ganin har yau bai ga wani woman da ke da qualities that worth his attention ba da za su yi attracting nashi. Jiya ya kan shi na caji, jikin shi ya shiga rawa sosai, sannan jikin shi ya ma mutu, ya ma kasa taɓuka komai. Ya ji bai ma san ina energy ɗin shi ya je ba. He was never felt these things he is feeling right now. Ta tsagaita kissing ɗin shi ta kuma yi cupping face nashi tana kallon shi da idanunta sun kankance kamar za ta cinye shi. Murya can ƙasa ta ce mai, I love you so much, Toby. Tun muna yara, we both have finishing school. Mu manta da su anti, mu manta da wasu anti Dami ba su shirya aure ba ne ba kawai. Amma ba wai ba su da wai masoyan ba ne. Let's get married abinmu. I want to be the mother of your kids. I want to carry your child a cikina. Baka so na? Don't you love me, Toby? Ta yi magana tana ciro hannayen shi daga hammatarta tana kaiwa saman kirjinta ta saman rigarta. Sannan ta saki fuskar shi ta kai hannunta saman kan turƙa shi. Sannan ta saki fuskar shi ta kai hannunta saman kan wandon shi da ya mugunta shi sama kamar an hura balan-balan ta ciki. Lashe lips ɗin shi ta ce, "Oh my God, Toby, I never know you are this damn big. Oh Lord, the prince with the godi godi godi." Mai da bakinta ta yi ta ci gaba da kissing ɗin shi. Ta sake kama hannun shi da ya saukar daga kan ƙirjin nata ta kai saman ta kai ta saukar daga kan ƙirjin nata ta maida su akan ƙirjin, tana kuma nishi ta ce, "Touch it, bestie, they are yours." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.